Shahararren malamin addinin Musuluncin nan wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wata magana wacce ta matuƙar ba wa mutane mamaki yayin da ta saka wasu a ruɗu. Har ta kai ga mutane suna ta cece-kuce a kan abin da shahararren malamin ya faɗa. To ko me ya yi zafi? Ku biyo mu sannu a hankali don jin abin da malamin ya faɗa wanda ya sa mutane suka yi ta cece-kuce a kan abin da malam ɗin ya faɗa. Duba da cewar abu ne wanda ba a taɓa tunanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawan zai faɗa ba, biyo bayan wata doguwar matsala da ya kawo a kan mata masu masifa. Ko kuma a taƙaice mu ce muku masifaffun mata wanda suke hana mazajensu sukuni, suke addaba musu a rayuwarsu ko kuma mu ce a zamantakewar aurensu. A kan wannan shahararren malamin ya tafka zazzafar matsala har mutane suke ganin abin da malam ya faɗa abu ne wanda ya matuƙar ɗaurewa mutane kawukansu, yayin da wasu suka yi ta jinjina abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To ga dukkanin masu bibiyar wa'azin shahararren malamin wato Sheikh Aminu Daurawa, sun san malami ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi ilimi ya kuma hore mai fasaha da iya azancin magana da tsara zance daki-daki a cikin hankali da nutsuwa, yacca duk yacce ka kai da rashin fuskanta, in dai ka ji wa'azin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa dole za ka fuskanta inda ya dosa. Hakan ne ya sa da dama daga cikin mutane abin da malamin ya faɗa a wannan karan ya ja hankulan mutane sosai, musamman a shafukan sada zumunta, domin kuwa wa'azin na malam canza salo ya yi. Inda wasu da dama daga cikin masu bibiyar wa'azin malam ɗin suke ganin yau malam ya zo da sabon salo, domin kuwa ku kanku in ka ji matsalar da malam ya tattauna a kan abin da ya faɗa, ku kanku abin zai matuƙar ɗaure muku kai ya kuma ba ku mamaki. Domin kuwa abin da malam ya faɗa abu ne wanda daga cikin mutane ko kuma mu ce dukkanin mutane ma suke ganin abu ne mara amfani, ko kuma mu ce abin da za a riƙa gudunsa ne domin ana ganin babu wani alfanu a tattare da shi. Amma yau malam ya fito ya yi fashin baƙi, ya yi cikakken bayani akan alfanun da abin da yake da shi, duk da mutane suna mai kallon abin ba shi da wani amfani, sai ma dai fatan a nemi tsari da ga dukkanin macen da ta kasance tana da wannan hali. Amma sai ga shi malam ya ce a'a, ba abin gudu ba ne ba, abin so ne, domin kuwa wannan halayen halaye ne wanda za su matuƙar taimakawa miji idan har ya jure, kuma zai samu kyakkyawan sakamako a kan juriyar da ya yi. To kada dai mu ja ku da tsauri, bara mu bayyana muku matsalar da malam ya yi magana a kanta. To shahararren malamin wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana wannan matsalar kamar haka. Alfanun aurar masifaffiyar mata. Na san masu sauraronmu za su yi matuƙar mamaki da jin wannan abin da shahararren malamin ya faɗa. To kamar haka masu bibiyar malamin su ma suka shiga cikin ruɗu da zulumi tun biyo bayan jin abin da shahararren malamin ya faɗa, suka kuma buɗe kunnuwansu domin jin waɗannan wani alfanu ne guda bakwai da auren masifaffiyar mata yake tattare da shi. Sai malam ya fara jero alfanun da auren masifaffiyar matan yake da shi ɗai-ɗai-ɗai har guda bakwai, wanda idan kuna biye da mu sannu a hankali za mu faɗo muku su ɗaya bayan ɗaya, yayin da za ku yi alƙalanci a kan abin da malam ya faɗa na cewar eh haka ne, suna da alfanu ko kuma ba su da shi. To malam ya fara jero fa'idodin kamar haka. Fa'idar auren mace ta farko shine za ta sa ka zama mai yawan ambaton Allah Subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Wannan shine alfanu na farko. Alfanu na biyu kuwa za ta saka duk ƙibarka ka rame saboda masifarta da zulumi da fargaba. Sai alfanu na uku shine za ta sa kana fita kasuwa da wuri kuma ba za ka so ka dawo gida da wuri ba. Idan kuma aikin ofis kake, shi ma haka, za ka fita da wuri ba za ka dawo gida da wuri ba. Kamar yacca shahararren malamin ya faɗa, ka ga kuwa haka tattalin arzikinka zai sa ya ƙaru tunda ka fita kasuwa da wuri kuma ba ka rufe kasuwancinka ka dawo gida da wuri ba. Sai alfanu na huɗu shine Za ta sa ka zama mutum mai taka tsantsan, ba za ka na barin wasu abubuwan da ba su kamata a wayanka ba, za ka riƙa goge dukkanin wasu abubuwan da ba su kamata ba. Ka ga a nan matarka ta sa ka zama mai tsoron Allah saboda masifar tata, kamar yacca shahararren malamin ya faɗa. Amfanin auren masifaffiyar mata na biyar kuwa shine za ta saka ka zama mai biyayya ga mahaifiyarka, kana bin ta sau da ƙafa, domin kuwa za ka na hasaso a ranka ba za ka riƙa yi wa wata mata biyayya ba ba tare da kana yi wa mahaifiyarka ba. Alfanu na shida shine za ta sa ka zama mai tsayuwar dare, mai ƙiyamun laili, kana kai kukanka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga masifaffiyar matata nan ta saka ni a gaba. Alfanu na bakwai kuwa shine za a dinga kankare maka zunubi sakamakon masifar da take maka, kai kuma kana haƙuri kana jurewa, domin kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son bayinsa masu haƙuri. To wannan dai su ne matsalolin da malam ya kawo guda bakwai na auren masifaffiyar mata. Shin kuna ganin abin da shahararren malamin ya faɗa haka ne akan auren masifaffiyar mata? To kuma dai kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku a comment section don ji daga gare ku dangane da wannan matsalar da malam ya tattauna akan auren masifaffiyar mata. Domin kuwa duk da yacce mutane suke ganin cewar masifaffiyar mata ba abokiyar zama ba ce ba, amma dole dai za a samu wasu alfanun da yake tattare da masifaffiyar matar. Domin kuwa masifaffun mutane ƙididdiga ta bayyana cewar ba su fiya barin abu a ransu ba, kuma mutane ne wanda ba a munafurci da su, kuma sun kasance mutane kaifi ɗaya ne waɗanda ba sa zama da mutum da zuciya biyu. Duba da cewar idan abu ya ɓata musu rai za su fito da shi su amayar da shi, kuma in suka amayar da shi shi kenan abin ya wuce, ba sa kuma barin shi a ransu. To amma meye ra'ayinku dangane da wannan matsalar da malam ya kawo? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section.